Babu ɓata lokaci, Tinubu ya yi naɗe-naɗen farko, ya naɗa mutane uku mukamai masu girma, an bayyana sunayensu. Ku biyo mu don jin sunayen waɗannan wanda suka samu waɗannan mukamai. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. An shiga rudani game da wani rahoto wanda ya yi iƙirarin shugaban ƙasa ya yi naɗe-naɗen farko a sabuwar gwamnatinsa. Rahoton ya nuna cewa Tinubu ya naɗa shugaban tsare-tsaren ofishinsa, kakakin shugaban ƙasan da kuma mai ba da shawara kan digital media. A jiya ne shugaban ƙasar ya karɓi shahadar kama aiki bayan wa'adin Buhari ya ƙare a filin wasa na Eagle Square Abuja. Wani rahoto da jaridar Daily Trust ta wallafa ya yi iƙirarin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi naɗe-naɗen farko bayan hawa gadon mulki ranar Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023. A rahoton jaridar, shugaba Tinubu, wanda bai jima da karɓar rantsuwar kama aiki ba, ya naɗa ambasada Kunle Adeleke a matsayin SCOP, a taƙaice State Chief of Protocol. Haka zalika, Bola Tinubu ya naɗa tsohon kwamishinan labarai a jihar Lagos, Dele Alake, a matsayin kakakin shugaban ƙasa da kuma Olusegun Dada a matsayin mai bada shawara ta musamman kan digital media. Sai dai a halin yanzu jaridar ta goge rahoton kwata-kwata daga shafinta kuma ba tare da wata sanarwa a hukumance ba kan wannan ci gaban. Sabon shugaban ƙasan ya yi waɗannan sabbin naɗe-naɗe ne jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na 16 a tarihin Najeriya. Ana ta yaɗa jita-jita kan suwa sabon shugaban ƙasa zai fara naɗawa a gwamnatinsa bayan ya shiga ofis ɗin mutum lamba ɗaya a Najeriya. Tun da safiya, sakataren gwamnatin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a inuwar APC, James Abiodun Faleke, ya sanar da cewa akwai rudani game da waɗanda ake tsammani za su fara hawa motar mulkin Tinubu. Sai dai Faleke ya ce yana tsammanin Tinubu zai gama naɗe-naɗensa cikin kwanaki 60 da shiga ofis, inda ya kafa hujja da sabuwar dokar wacce tsohon shugaban ƙasa ya rattaba wa hannu.
Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.